Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci, kashi na 26. A gefen Sadiya murmushi da gyaɗa kai kawai ta lokaci guda. Ta ji, amma ba ji irin na yarda ba. Ji irin na a tafi a hakan kawai, don ƙarfafa Nudura gwiwa ta gasgata kalamanta. Amma tana ji a jikinta koma menene, ƙila ya sauya ra'ayi ne. Ƙila ya gane ba ita ta dace da zama matarsa ba. Ta san irin haka, amma kuma ba ta so ta ci gaba da gasgata gaskiyar. Ina ma wannan karan gaskiya ta ƙaryata tunaninta, sai dai zai wahala kasantuwar haka. Riƙo hannunta da Nura ta ne sa ta kalle ta. Kar ki sa komai a ranki, insha Allahu jibowar haka mun miƙa ki ɗakin aurenki da Hamma. Murmushi ta yi karo na biyu, wannan karan har fararen haƙwaranta suka bayyana. Allah ya nuna mana to. Nura ta amsa da amin, daga bisani ta yi mata sallama ta fice. Sadiya ta ji zubuwar hawayen da take riƙewa. Ya Allah ka tabbatar min da alkhairi, ta furta a zuciyarta kafin ta sa hannu ta ɗauke ruwan hawayen. Washe gari aka sa amarya a lalle, suka yi shi a zamanance a farfajiyar gidan Abba da ya sha ado. Ga mai hotuna nan, Sadiya ta sha atamfata Cote d'Ivoire babbar. Ta yi kyau shar abinta. Ga mai hoto da aka kira ya dinga ɗaukar su. Mami sai nan nan take da amarya, don ji take ina ma tun farko ita Huzaifa aura. Nadama tsantsa take. Ga Hajara kuwa kallon kowa ɗaiɗai take, sai dai a matuƙar firgice take. Ko yau asibancin zuwa gidan boka ta yi don jin yadda aka haihu a ragaya. Yau akan wani dalili ana gafara sa kuma ba a ga ƙaho ba. Har yaushe abu na ƙara tafiya, amma kuma babu wata alama ta nasara. Har aka kammala taron bata shiga hoto ko ɗaya ba. Ko da aka tashi ta kula da Zahara, wacce ta ja hannun amarya Sadiya suka zagaya can wurin gadin na gidan, suna ta kuskus. Gaba ɗaya sai hankalinta kacokan ya koma gare su. Da haka a gaggauce ta miƙe daga inda take zaune, ita da su Walida ƙawayenta ta bi sahu, ta ja burki daga nesa. Tana jin muryar Zahara na rarrashin Sadiya da faɗin dan Allah ki saki ranki. Hawayen ne bana so Sadiya. Me kike so jama'ar gidan nan su hankalta da shi? Kar ki manta fa gidan tsohon saurayinki ne. Ko me za a ce ba zai sauya tuwo zani ba. Ki sa a rai ba wai fasa auren ne yasa Hamma baya neman ki ba. Da haka ne aiko ƴan uwansa ba za ki ga kyallinsu ba a yau. Kalli yadda suke ƙaunaki. Ni ina ji a jikina ko menene bayan auren za ku magance shi. Please ki rage damuwan nan. Ni ba na son ganin ki haka, kin ji? Iyaka nan ta ji, sai ta juya ta tafi tana jin zuciyarta kamar ta yi tsalle ta fito, tsabar farin ciki da jin daɗi. Har wata dariya ta yi ta murna. Shege boka, ta yi furucin a zuciyarta game da ƙara ƙyaƙyacewa da dariya. Da ta ƙarasa gurin su Walida, har sai da suka kasa haƙuri suka tambaye ta ko wani albishir ɗin aka yi mata. Ta yi fara da idanu tana doka uban murmushi. Albishirin da aka yi min ai ya wuce zatonku, ko dai ai sha'ani kawai. Daga haka ta share su ta mai da duba ga Sadiya da Zahara da suka taho wurin jama'a da wani murmushin da ta riga da ta gane na dole ne akan fuskar Sadiya. Sai ta ji kamar ta yi tsalle ta yi juyi. Har wata ajiyar zuciya ta sauke tana kisma irin kyautar bajinta da za ta yi wa boka idan haƙarta ta cimma ruwa. Hamma Abdulmajid kuwa babban abin da yake cin zuciyarsa a yanzu bai wuce samu da rashin da yake gani kirikiri na shirin afka masa ba. Kullum soyayya Farida ke ƙara ninkuwa fiye da baya a ransa, musamman yanzu da take hana shi sukuni da rikici da koke-koke, tana mishi rantsuwa tana son sa. Tana roƙon kar ya auri Sadiya ya zo su yi aure. Wannan ke ƙara tada tsimin santa. Ya jima bai waya da Sadiya ba, balle zuwa wajenta. Sai ya shafe mintoci suna waya da Farida suna jifan juna da kalamai masu sanyaya rai. A gefe guda kuwa ganin yadda kowa ya dukufa a shirye-shiryen bikinsa yana ƙara hana shi sakat. Ya yanke ya samu Baffa da batun Farida, amma kuma yana shakkar haka. Ba sa kawo Baffa wargi, sai dai yana ji a jikinsa ba zai iya zaman aure da wata bayan Faridarsa ba. A da tsohuwar zuma ake magani. Dama a rashin ta ne ya koma kan Sadiya. To, buƙatar maji haji sallah. Tunda yanzu ya samu tsuntsu daga sama gashashe, ai kuwa komai ta fanjama fanjam. Ya shirya wa dukkanin ƙalubalen da zai fuskanta muddin hakansa za ta cimma ruwa. Yanzu ma yana tsaye a farfajiyar gidan, ya yi zurfi a tunanin abin da zuciyarsa ta riga da ta yanke mishi. Akwai wani kawunsa wanda kaf duniya ya sani, shi kaɗai ne zai iya shige masa gaba, ko ba da sanin kowa ba ya kai ga nasarar auren Farida. Ya ji ya gani, idan har kuɗi su ne matsalar kawun, zai cika masa asusunsa, muddin dai komai zai tafi yadda yake so. Bai ji zuwansa ba, sai kamshin turarurrukansa masu tsada da hancinsa ya soma shaƙo masa. Ya juya ya kalle shi, Maina ya kau da kansa yana mai zura hannunsa a cikin aljihun wandon shaddarsa. Kansa babu hula sai wadataccen su masa mai cika da laushi. Duka wannan a kanta ne?
Ta cancanci wannan girma da sadaukarwa? Kan Hamma ya kulle, wai me yasa Maina ya karance shi fiye da kowa ne? Kwanakin da Maina suka yi, ya lura duka tarin tambayoyin da su gida da ke yawan jifansa da shi, shi ko sau ɗaya bai ce masa uffan ba. Sai dai ya san shirin Maina na nufin abubuwa da dama. Kaifin idanunsa a kansa yasa koyaushe baya son suna haɗa idanu, dan sai ya ga kamar a kallon yake gane komai da yake lallaɓa a zuciyarsa. Yanzu ma ya ƙara ɗimuwa da jin yanayin tambayoyin nan. Iyaye, ‘yan uwa, abokai, duka kana tare da su. No Abdul, kar kai gangancin saba umarnin Farida. Ya furta a ƙarshe. Ai gaba ɗaya kuma sai Hamma ya saranda, ƙirjinsa na bugu da sauri-sauri. Shi kuma yana ba tare da ya ƙara kallonsa ba, ya ci gaba da zancensa bayan wasu daƙiƙu. Bata cancanci dukkanin waɗannan sadaukarwa ba, cikinsu kuwa har da kai. Bata cancanci zama wata ɓangare ta rayuwarka ba. Ka yi tunani. Yana kaiwa na ya juya ya bar wurin. Wayar da Abdulmajid ke yi da Farida a daren jiya babu wanda bai shiga kunnuwansa ba. Ya ji yunƙurin da yake yi, ya ji abin da zuciyar Abdul ɗin ke raya masa. Yana girmama soyayya, amma ya tsani yaudara da cin amana. Bai kuma fiye yi wa mutane kutse a lamuransu ba, amma wannan ba zai iya yin shiru ba. Shi kuwa Hamma ya fahimci komai, ko yaya dai Maina ya san wani abin. Girgiza kai yayi, yana girmama shi, girmama irin ta yadda yake jin nauyi da ja da maganarsa. Sai dai a wannan karan ya tsinci kansa a kokwanton yi ko bari. Hajara ke ɗarka dariya yayin da ta yi zaman dirshin a gaban bokanta, wanda shi ɗin ma ke taya ta. Ya katse da faɗin, ai na faɗa miki komai fa zai tafi daidai yadda kike buƙata. Ranar ɗaurin auren nan a nan za ki sha mamaki, domin yarinyar na har abada ba za ta auri ba, ni na faɗa miki. Ta jinjina kai zuciyarta wasai. Na yarda yanzu kam. A farko na tsorata ainin, amma yanzu na ƙara yarda da lamarinka 100%. Ka ci gaba da aikinka, komai yana tafiya daidai. Ya yi wata shaƙiyar dariya, nan kuma da kanta ta nemi masa gajuna, don ta faranta masa. A ya kuwa shiga washe baki kamar gonar auduga, ganin abin nema ya samu. Sun kuwa jima suna sheƙe ayarsu, dan cikin da ke tattare da Hajara babu abin da yake ƙara mata sai kwaɗayi, ba na kowa ba kuwa sai shi ɗin. Ta rasa wannan jaraba, amma kuma idan abin ya taso, kamar ta yi hauka matuƙar ba ta zo wurinsa ba. Ta danne zuciyarta a daren da aka dawo daga shagalin yinin da aka fita can ɗakin taro na musamman aka gudanar, ta kira Hamma a waya, ganin shi da kansa kamar ya rufe babinta a rayuwa. Ringin ta yi kamar ta katse kafin aka ɗaga, amma ya shiru bai ce mata komai ba. Ta haɗiye miyau tana mai danne abin da ke taso mata na ɓacin rai, ta yi sallama, ya amsa mata ciki-ciki. Barka da dare Hamma, ya hidima? Lafiya, ya amsa a daƙile. Hawayen da take riƙiya suka zubo a kuncinta. Dama, dama, sai kuma ta kasa cewa komai, ta sa hannu ta toshe bakinta, gudun kar ya ji muryarta tana kuka. Zan kira ki gobe kin ji? Yanzu ko menene ki yi haƙuri ki kwanta, ki samu bacci, dan na san a gajiye kike. Sai da safe. Bai jira amsa ta ba ya kashe kira. Ta kuwa shiga rera kuka, tana mai ji a ranta har abada da wahala aurenta da Hamma zai yi. Sadiya, kuka kike? Menene? Ta tsinci murya Anta Hafsata a kanta, da sauri ta shiga share fuskarta. Ta yi zaton kowa ya bacci, don haka ta fito zauren gidan nasu domin amsa wayar. Sai dai tun fitowar ta Anta Hafsata wacce motsi koya yake idan ta ji sai ta farka, ta hange ta za ta fita. A zatanta ma fitsari za ta je yi, kasancewar ban ɗakin da ke cikin ɗakin yana da matsala, da haka ita ma ta miƙe jin fitsari ya taho mata. Farko ƙwanƙwasa ban ɗakin ta yi, ta ji shiru, sai kuma ta ji muryar Sadiya a zaure. Dalili kenan da yasa ta ƙaraso jin kuka take. Sadiyan na jin an zo gaba da ba za ta iya ɓoye damuwarta ba, ta shiga jikin Anta Hafsatun tana kuka sosai. Hankalin antin idan ya dubu ya tashi, a gegece ta ɗago kanta. Inna lillahi, ki daure ki nutsa ki tashi mutanen gida. Ki faɗa min menene? Wani abu ne ya faru? Ta haɗiye kukanta gudun kar ta tashe su, kamar yadda Anta Hafsatun ta tunasar da ita. Anta Hamma ne. Idanu waje Anta Hafsata ta riƙe kirjinta. Me ya faru? Nan ta zayyane mata irin shariyar da yake mata, kai ka ce dole aka yi masa sai ya aure ta. Hatta da labarin soyayyarsa da Farida sai da ta sanar da ita, har ma da sila fasa aurensu, wanda Hamman bai ga laifinta ba. Sadiya ta ƙara da cewa anta a haka goben za a ɗaura auren mu? Kalli yadda yake min. Tsoro nake kar ya ce ba zai aure ni ba. Salati Anta Hafsatu ta ja, jan abin take kamar almara. Daga labarin da Sadiya ta bata, ta kula a rashin Farida ce ya sa shi dawowa gare ta.
Tarƙa shi, ta faɗi a fili, zuciyarta na mata zafi. Hakan ya sa Sadiya yunƙurin fashewa da wani sabon kukan. Na Anta Hafsatu ta shiga rarrashi kafin ta ja ta suka koma ɗaki. Ita ta sa ta yin alaula ta gabatar da sallar nafila. Sosai ta yi addu'o'i na nema kanta zaɓin Allah. Sai kuma ta ji zuciyarta ta rage nauyi har ta ji salama ta samu bacci awon gaba da ita. Washe gari da safe Anta Hafsatu ta ɗauke ta zuwa gidanta sakamakon gyara na musamman kuma na ƙarshe a ranar da mai gyaran jikin wurin ne na za ta yi mata. Kusan abubuwan da ta sha ya fi na koyaushe. Hakanan gyaran ya kasance na daban da sauran kwanakin baya. Ana kammala ta yi wanka, dama ta na an yi magana da mai kwalliya za ta zo har gida ta yi mata. Hakan ce ta faru, aka yi mata kwalliya ta fito fes da ita. Farin leshi mai adon zaiba da ke jikinta ya zauna ɗas ya fito da kyakkyawar surarta. Ta ko'ina ta ƙara cika ta yi kumari, ƙirjin nan kamar ya fashe tsabar cika, haka nan mazaunanta. Ta yane kanta da babban mayafi. Duka wannan sha'anin da ake, Anta Hafsatu suna zuzuta kyawun da ta yi. Hankalinta kusan ya soma rabuwa da jikinta. Ƙirjinta kuwa na dukan tara-tara. Da zarar ta duba agogo ta ga ƙarfe 2 rana na gabatowa, sai ta ji kamar ana ƙara mata bugun zuciya ne, haɗi da fargaba da tsoron makomarta a yau. Har aka kammala komai suka kama hanyar tafiya can gidan, lokacin ƙarfe 12 ta wuce, bata da nutsuwarta ba. A ɓangaren Hamma kuwa, tun wayewar garin ranar ya gama yanke shirin da ya ƙulla. Bai nuna kowa komai ba, kamar yadda suka tsara. Asali ma ya ɗan saki fuskarsa ba kamar kwanaki ba. Maina dai kallonsa kawai yake, amma bai ce masa uffan ba. Sai dai a jikinsa yake jin wannan sauyi na farar ɗaya a wajen Abdulmajid ɗin, akwai babbar alamar tambaya a tattare da shi. Su Baffa kuwa sun wuce ne tarbo mai martaba daga airport. Ko da ya zo sai da ya fara isa fadar sarkin Kano, bayan sun gaisa ya wuce kai tsaye wurin ɗaurin aure, lokacin ƙarfe 2 saura 'yan mintoci. A hankalin Samaina da ma sauran jama'a duk ya tafi can. Ba su ko kula da ɓacewa Abdulmajid a tawaga ba, suna faman nan nan da abokansu. Wasu ma daga ƙasar waje suka zo. Mai martaba na isowa kuwa aka fara shirin ɗaurin aure, wuri ya cika ba masa katsinke. A sanan ne Baffa ya shiga lalaban Hamma a cikin matasan. Nan su Maina da Gidaɗa suka tabbatar da baya tare da su. Ko da aka kira wayarsa a kashe. Kawu Sirajo wanda shine a matsayin waliyin Hamma ya ji shigowar saƙo wayarsa. Kansa ya ɗauki zafi, bai ko duba ba. An yanke ɗaura auren kawai, idan ya so daga baya ai batun inda Hamma ya ɓuya. Amma kuma kiran da aka dinga jera mishi ya sa tunanin duba wayar. Ciro wayar ya duba, sai ya ga miss call ɗin Abdulmajid ne, can ya buɗe saƙon ya karanta. Kawu, don Allah kaka ɗaura auren nan, ko menene a jira zan zo, zan muku bayani. Kawu Sirajo ya kasake, idan ya kalli Baffa da ke zaune a ƙasan kujerar mai martaba, sai ya mai da hankali ga Suleiman da manyan mutanen da aka tara. Waliyin ango ya matso, Liman ya ƙara faɗi a spika. Maina da ke gefe zaune, kallo ɗaya za ka yi masa ka gane ransa a ɓace yake. Yana tsoron abin da tunanin shi ke bashi Abdulmajid ya aikata. Hankalinsa ya yi nisa a tunani, ya ji Baffa da ke gab da shi na faɗin, wani irin wasan yara ne haka? Me Abdulmajid ɗin yake nufi da a tsaye da ɗaurin auren? Maina ya ɗago kai ya dube su. Nan kuma aka fara kuskus wanda har ya je kunnuwan Abba, wanda ke a matsayin waliyin amarya. Hankalinsa ya tashi ainin, haka ma malam da ya shiga salati a ƙasa ransa. Na mai martaba wanda tuni aka sanar da shi, ya ba da umarni ga Maina ya kira Abdulmajid. Maina ya fito waya, da wannan mugun sabon nasa ya danna kiran wayar Hamma, bayan ya sa ta a handsfree. Kallo ɗaya mai martaba ya masa ya kau da kansa, ransa na zafi. Murya Abdulmajid ta cika wajen. Ai kuwa na kusa da wurin suka yi shiru ana son jin ta bakinsa. Abdulmajid, kana ina? Duk inda kake ka zo, ana buƙatar ka a nan. No Maina, ba zan iya ba. Wallahi ba na son Sadiya. Na rasa ta yadda zan bullo Baffa ne da zancen. Yanzu haka zancen da nake maka muna tare da Kawu Ali, an ɗaura aure na da Farida. Dan ƙit Maina ya katse kiran, har wani gumi ya je yana tsatsafowa a goshinsa. Wuri ya ɗauki salati. Mai martaba wanda ransa ya gama kaiwa bango da wannan ɗanyen aiki da ɗan nasa yi, wanda a duniya bai iya waya a sirri ba, ya yi wa dogarinsa magana ƙasa-ƙasa. Malam da Sa'aba kuwa kansu ya mugun ɗaukar zafi. Idan ransa ya dubu to ya yi ƙololuwar ɓaci. Baffa ya rasa inda zai sa kanshi tsabar kunya da ta lullaɓe shi. Ganinsa har wani dusashewa ya, haka nan jinsa. Wato ka haifa ba ka haifa halinsa ba. Yau a baina jama'a Abdulmajid ya zaɓi ya tozarta shi? Nan da nan masu jiran kiris har sun fice sun fara yaɗa abin da kunnuwansa suka tsinta. Nan da nan aka ja Abba da Malam gefe suka tattauna da Jarmai.
Babu wanda ya san me ake shiryawa. Samaina da Lamiɗa sai gani suka yi an ci gaba da ɗaurin aure. Kamar a mafarki, kuma kamar almara. Ya ji muryar mai sanarwa yana shela a sifika, yana faɗin an ɗaura auren Ibrahim Tafida ɗaga mai martaba sarkin Gombe da Sadiya Sa'ad Shagari a kan sadaki naira na gugan naira har 500,000. Sai wuri ya ɗauki kabbara. Malam ya share hawayensa tsantsan farin ciki da daɗi. Mutane aka hau kallon kallo, Maina kuwa ya yi ɗib, ya ji duniyan na juya masa. Da gaggawa kai duba ga mai martaba, sai dai tuni ya sadda kansa sakamakon haɗa idanu da suka yi, wanda kwarjini ya mishi yawa. Kirjinsa ke bugu da ƙarfi. Shi kuma? Shi dai Maina? Ko kuwa akwai wani Ibrahim Tafidan bayan shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya furta a ƙasa ransa. Gaba ɗaya Sadiya ta yi wuri-wuri da ita, tana zaune ne kawai a ɗakin nasa tare da su Zahara da Nudrat, wacce tun safe ta taho nan, don ta ce ita a ɓangaren aminiyarta take. Sai faman kaiwa da kawa ake, ana kaiwa ƙawayen Sadiya abinci. A farko ma yaƙe take bin su da shi, daga baya kuma fuskar ta kaɗai zaka kalla ka da cewa cike take da tarin damuwa. Ta ƙara duban agogon wayarta, ƙarfe 3 saura mintuna. Hayaniyar da ke falon na 'yan mata da shewarsu bai sa hankalinta ya kasa kaiwa ga babban ɗan Anta Hafsatu ba mai shekaru 13, Amir. Yanayin yadda ya shigo falon kamar wanda aka jeho, kasancewa da magana a bakinsa. Haka kuma ya juya da sauri ya fita. Kamar ta miƙe ta ji me zai ce, tunda ta san ya bi su Abba wajen ɗaurin aure, amma kuma bakinta da ƙirjinta suka yi nauyi lokaci guda, har ji ta yi fitsari ya cika mararta. Da ta ajiye 'yar ƙaramar fanka da ke hannunta wadda ke taimakawa gurin sama mata wadatacciyar iska da zai hana ma kwalliyarta lalacewa. Kai Amir! Amir! An ɗaura auren? Ta ɗaga kai ta kalli Zahra a gaggauce, kafin ta bi hanya da kallo, cike da fatan Amir ɗin ya dawo a ji amsarsa. Haba, ke ma dai aikin san ta zama ta hamma yanzu. 3 fa ina jin ta kusa, bari na leƙa ma. Cewa Nudrat tana dariya daidai lokacin da take ficewa zuwa cikin gidan. Nan Zahra ta mara mata baya saboda ta gama karantar Sadiya. Ta san kuma tsoron da take yi. Ita ma kuma ta ji hankalinta ya ƙi kwanciya. So take ta samu labarin ɗaurin auren yadda za ta kawo Sadiya albishir mai daɗi. Hayaniya da ke tashi a tsakar gida ya sa wasu da suke zaune suna cin abinci, har ma ita Sadiya miƙewa zuwa can. Mutane sun yawa da ba a iya hangen fuskokin sa'an ta Hafsatu da masu Husna da sauran dangi da ke maganganunsu. Sai dai kunnuwanta tsaf suka zuƙo mata muryoyinsu suna buga salati. Can kuma ta ji murya antinta Safiya a hautsane tana faɗin, "Kai Amir, da gaske kake? Ango ya gudu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ma sai ta ji bakinta ya hau ambaton inna lillahi da ta ji anta Safiyan na faɗi. Ta ɗanyi taga-taga, wata 'yar makarantarsa ta yi saurin rungumota ta gefen kafaɗarta. Kai, maza ɓace min daga nan, yara sai ɗauko zance? Gaba ɗaya suka mai da hankali ga duban mai magana. Su Baba Habu ne, nan ya dubi kowa. Ku kwantar da hankalinku, aure ma har an gama ɗaura shi. Ba wani tashin hankali ba ne. Nan kuma ya ja hannun Sadiya wacce ta rasa wani yanayi take ciki. Ciwon kai, zazzaɓi da ma faɗuwar gaba fiye da na baya, sosai suka taran mata. Gana haka sa'an ta Hafsatu da Hajara, wacce ta ga samu ta ga rashi, suka mara mata baya har cikin wasu dangin malam ɗin da na inna. Ta zauna kawai tana duban yayan nata. Falon dai babu wani bare. Kafin Baba Habu ya kai ga cewa komai, sai ga Abba da malam sun shigo gidan. Daga can gidan Baffa, inda mai martaba ya buƙaci ganinsa aka yi magana sosai. Hajara gumi ta je yana tsatsafo mata, musamman ganin fuskar Abba a sake. Abubakar, me ke faruwa? An saka mu a duhu. Wata dattijuwa a dangin su malam wacce ke a matsayin uwa a wurinsa ta faɗi, tana duban Abba. Yana murmushi ya ce babu abin da ya faru sai alheri. Aure kuma an riga da an ɗaura shi. Ku zauna a yi magana ta nutsuwa. Nan kowa ya zauna. Hajara wadda dama tun kafin ya kai aya ta zube a ƙasa sharaf. Babu ma wanda ya kula da ita. Gaba ɗaya jikinta ya gama mutuwa, ta yadda ƙafafunta suka kasa ɗaukar ta. Dazun tana tsakar gida ne, ta ci uban ado, tana tauna cingan a zaune akan kujera, ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana ƙarewa masu shige da fice kallo, zuciyarta wasai. Ko a mafarki ba ta yi tunanin wannan baƙin cikin za ta riska a gaba ba, don har wata shewa take bugawa, ita ce har da gayyatar jigajigan ƙawayenta, kawai don a zo a taya ta dariyar caɓewa da auren Sadiya zai yi. Sai dai me, jin zantukan da Abba ya shigo yana yi, ya sa ta ji ashe dai firgicin da ta shiga a zancen farko na Abba mai sauƙi ne. Kan labarin da ya soma basu bayan buɗe taro da addu'a, da ma yin doguwar nasiha ga Sadiya.
Har da nuna kowa na falon muhimmancin yadda da ƙaddara. Kamar daga sama kuma ta je yana faɗin, to a ƙarshe dai haka ta faru. An ɗaura auren a take bisa umarnin mai martaba Sarkin Gombe. Aka ɗaura shi da ɗansa Ibrahim da suke kira da Maina. Nan falon ya ɗauki kabara, sai kuma wata guda da wata gwaggonsa ta ɓangaren Malam Tarangaɗa, duk da hawayen da suka yi wa fuskar ta kaca-kaca, saboda ruɗanin da zukatansa suka shiga da farko. Sa'an ta Hafsatu da Safiya su kansa sai kuka ya koma dariya. Inna dama ba ta falon, tana can ɗakinta, amma kuma cike take da fargaba mai ke gudana a falon malam. Hausawa sun yi gaskiya, wai suka ce hasada ga mai rabo taki. Allah sarki Sadiya. Ki kwantar da hankalinki, wani hanin ga Allah baiwa ne. Shi ko wannan Abdulmajid zai ga sakayya da Farida nan za ta yi masa, sai ya gwammace kiɗa da karatu. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.